Wasu 'yan majalisar dattawan ƙasar Amurka sun ce ba su ga hikimar barin dakarun sojojin ƙasar Amurka fiye da 1000 a jamhuriyar Nijar ba bayan ana can ana yaƙi a ƙasar Gabas ta Tsakiya. Majalisar Dattawan Amurka ta yi fatali da wani ƙuduri da zai buƙaci shugaban ƙasar Joe Biden ya janye dakarun ƙasar Amurka daga jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. A ƙuri'ar da suka kaɗa a kan ƙudurin, 'yan majalisa 86 sun yi watsi da shi, yayin da 'yan majalisa 11 suka amince da wannan ƙudurin. A watan nan ne ƙasar Amurka ta bayyana a hukumance cewa an yi juyin mulki a Nijar, abin da ya sa ta daina baiwa ƙasar tallafi kamar yadda dokarta ta ce. Sai dai jami'ai sun ce ba a buƙatar janye dakarun ƙasar daga jamhuriyar Nijar. Ƙasar Amurka ta daɗe da ƙulla yarjejeniyar tsaro da Nijar, inda suke yaƙi da 'yan ta'adda da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida da ISIS a yankin Sahel. Akwai kimanin dakarun Amurka 1000 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sanata na jam'iyyar Republican Rand Paul, wanda ya ɗauka nauyin ƙudurin, ya dage cewa ba a bi ƙa'ida ba wajen aika sojojin jamhuriyar Nijar, sojojin Amerika ƙasar Nijar, yana mai cewa majalisar dokoki ba ta amince da matakin ba tun da farko, abin da ka jefa dakarun ƙasar Amerika cikin hatsari. Tunda yanzu ana rikici a Gabas ta Tsakiya, wace hujja muke da ita ta barin dakaru fiye da 1000 a Nijar? Shin akwai hikima a bar dakaru sama da 1000 a ƙasar da sojoji suka yi juyin mulki, kamar yadda Sanata Paul ya bayyana a jawabin da ya gabatar a zauren Majalisar Dattawan ƙasar Amurka? Sai dai a nasa ɓangaren, Ben Cardin na jam'iyyar Democratic kuma shugaban kwamitin harkokin ƙasashen waje na majalisar, ya ce za a samu gagarumin gibi a yankin Sahel idan aka janye dakarun ƙasar Amerika daga Nijar, yana mai cewa hakan zai bai wa Rasha da ƙungiyar sojojin haya ta Wagner damar cin karensu babu babbaka a yankin. Ba ma mayar da hankali sosai a wannan yankin na duniya, don haka bai kamata mu nuna alamun cewa mun yi watsi da lamuran yankin ba, in ji Cardin. Tuni dai Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta soma janye dakarunta fiye da 1,500 daga jamhuriyar Nijar bayan dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗe kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.